To, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Bakon Mako. Shiri ne da bisa al'ada ke karɓar bakunci na fitattu kuma mashahuran 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wadda da gani a wannan mako, ga waɗanda suke bibiyar musamman kafofi na sada zumunta, suna ganin bakon namu ba bako ba ne, za mu iya cewa shi ma fitacce ne a da'irar siyasa a ƙasa, musamman ma kuma jihar Kano. Honorable Ahmad S. Aruwa shine sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Kano, kuma shine shugaban forum na ƙungiyar wato sakatarori na yaɗa labaran jam'iyyar APC din a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Honorable Ahmad S. Aruwa, a madadin masu kallon mu muna maka barka da shigowa wannan zaure na Bakon Mako.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, malam dan uwa.
To, siyasa muna iya cewa ta ɗauki ɗumi, Honorable, kuma akwai abubuwa da dama da suke shiga zukatan al'umma suna yawo, wasu suna kallo ga ɗan ba ko kuma dalilin assasawar waɗannan rikice-rikice na siyasa da ake fama da su a jihar Kano, cewar ai gwamnatin ku ta Gandujiya ita ce ta fara assasa su. Duk da cewa wasu suna ganin cewa Kwankwaso shine ya fara haifar da irin waɗannan matsaloli da suka samo asali, to amma dai ana ganin da ba dan Ganduje ya biye wa rikicin siyasa kuma ya yi abin da ya wajen yayyaga masarautu a jihar Kano ba, da wataƙila ba a tsinci kai a wannan yanayi ba. Da me zaka buɗe mana shirin akan al'amuran siyasar Kano, duk da zamu je ga batun siyasar ƙasa ma, amma dai mu fara da jihar Kano tunda shine abin da ya fi damun al'umma yanzu.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin masu kallo na a daidai wannan lokaci kuma ta wannan kafa mai albarka, ne musu sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kuma ina haɗawa da barka da sallah. Muna fatan an yi sallah lafiya. Allah kuma Ubangiji ya ba mu ladan ayyukan da muka yi a wannan lokaci. Wal ɗan uwa, gaskiya ne siyasar Kano bata ɗauki wani ɗumi ba, illa in so sanar da kai cewa ana ƙoƙarin ne a ɗumatar da ita, musamman saboda waɗansu mutane da suke kallon kamar ba su da nasara a cikin al'amuran siyasan ma gabaki ɗaya, bayan kuma sun samu nasara ɗin. Jam'iyyar mu ta APC, kamar yadda ka sani, da yawa mun yi aiki kuma mun tsaya tsayin daka wajen yadda za mu ga mun samu nasara a zaɓe. Kuma alhamdulillah, ba abin da za mu cewa Allah da mutanen Kano sai dai mu gode musu, gode wa Allah, mu gode wa mutanen Kano. Mun tsaya tsayin daka, an yi campaign, an yi aiki, an zaɓe mu. Duniya ba za ta manta da abubuwan da ya faru a jihar Kano ba. Wani abu ne wadda kusan izina ce, kuma su waɗanda suka karɓi mulki jaraba ce a kansu, ma sun kasa yadda su gane cewa Allah ya jarabce su da abubuwa da yawa. Na farko, bayan Allah cikin ikonsa mun yi iya abin da za mu yi, ta kai mu ga shari'a, kuma dukkanin duniya ta shaida mun yi duk iya abin da za mu yi bisa shaidu da duk dalilai. Allah ya ba mu dama, ya ba mu nasarar farko da ta biyu, amma gaba ta uku Allah ya ba su. To inda Allah ya jarabce su shine duk mutumin da ya nemi wani abu tsawon shekara da shekaru bai samu ba, idan Allah ya bashi a wani lokaci, to sai ya miƙa wa Allah al'amarinsa ga baki ɗaya, sai kuma ya gode wa Allah, kuma sai ya kafa abin da yake na daidai. Idan ka kalli wani abokinka ko wata gwamnati ta zo ta yi katobara ko ta yi rashin gaskiya ko ta ma yi meye, to idan ka zo kai sai ka ja layi akan abin da aka yi, sai kai ƙoƙari kai daidai. Shine ka gode wa Allah, da ka nema baka samu ba, yanzu kuma Allah ya sa ka zo ka nema ka samu, to bari ka yi aikin alheri. Amma da suka shigo, duk duniya ta shaida abubuwan da suke yi baya cikin ƙa'idoji na siyasa, baya cikin ƙa'idoji na harkokin rayuwa, kuma bai haɗa da abin da al'umma ma suka yarda da shi cewa sun zaɓe su ne domin irin waɗannan al'amura ba. Da haka mu duk kalmar da muka fito muke faɗanta a yanzu da kuma baya da gaba, kalma muke faɗa ta gaskiya. Ba siyasa muke yi don mu ruɗar da mutane ko mu janyo hankalin mutane Su koma ana yin abubuwan da ba daidai ba. Shugabanni musamman na arewacin Najeriya, idan ka ɗauko Rabiu Musa Kwankwaso, yana ciki, kuma yana ɗaya daga cikin ɗan siyasa mai sa'a wanda tun daga lokacin su Rimi ake murza zaren siyasa da shi, kuma zuwa yanzu kusan za ka iya cewa yana ta yin abin da yake ganin daidai ne a siyasance. To amma sai ka gaya mun ko in tambaye ka, wani legacy ya bar wa 'yan baya a irin abubuwan da suke aiwatarwa a siyasance? Arewacin Najeriya, kafin ka je ƙasa ga baki ɗaya, ƙila kai mun tambaya, ita ce kowa ya tashi yake magana a kanta, musamman shi Rabiu Musa Kwankwaso. Kishi ne na arewa, kishi ne na jihar Kano, kishi ne na al'ummar jihar Kano. Muna yi ne domin mu kare darajar mutane, muna yi ne domin kare kimarsu. Amma duk idan ka duba da suka yi addu'a suka kai inda za su je, sai Allah ya ba su gwamnati. Shekara guda yau, kwana 363, amin, da huɗu ko da biyar, me ka gani? Kalma ce, duk abin da za su faɗa sai mutum ya ta faɗan abin da ya san bai yi ba. Ita kuma harka ta siyasa, zahiri tana nan, al'umma suna kallon zahiri, suna kallon me ka faɗa, me kai. Me yasa ake zagin mu 'yan siyasa? Ce maƙaryata ne mu. A ce ka da Allah, in ɗan siyasa ne in yi ma magana, rabu da shi, duk ƙarya yake, ba gaskiya ba ne, ba zai cika alƙawari ba. Wannan abin da suke koyarwa gwamnatin NNPP ita ce ta sa ake zagin mutane, kuma ake nuna cewa maƙaryata ne, ba ma cika alƙawari, domin an zaɓi mutane sun faɗa in sun zo za su yi kaza, in sun zo za su ba da kaza. Wata gwamnati ta zo ta tafi, ta shekara 8, gwamnatin mu kenan, sun ce babu abin da aka yi. Ɗan adam ko makaho, ba sai na koma ina lissafin aiki ba, domin wannan wani abu ne ya koma kamar za ka iya kiransa local abu. Amma duk mutumin da ya kalli Kano lokacin da Ganduje ke mulki ya san irin ci gaban da aka samu farnoni daban-daban. Idan ni ne Abba ko kuma Kwankwaso, idan ka zo jihar Kano ka ce kowa ma bai iya ba, Malam Shekarau bai iya ba, ila Abubakar Rimi ma bai iya ba, Sabakin zo da yayi bai iya ba. Idan ka zo ka ce Ganduje shi ma bai iya ba, to da kai sai ka ja layi, sai mu ga iyawarka takun farko shekara ɗaya. Me aka yi? An samu ruwan sha? Wutar lantarki ta inganta a jihar Kano? Ko da za ka ce mun ba jiha ce take ba da wuta ba, amma jihohi suna yin hoɓɓasa wajen abin da ake cewa alaƙa, su shigar da wani alaƙa tsakaninsu da masu ba da wutan. Su kalli Kano, jiha ce wacce take iya yin, take da productions, take iya yin abubuwa daban-daban, gaɓoɓi daban-daban, tana iya yin robobi, tana iya yin lemon kwalba, ana iya ƙera a da har ceramic, irin abubuwan banɗaki ana yi a Sharaɗa. Lokacin da nake aiki 1981 zuwa da 87, babu abin da ba a yi a Sharaɗa. Duk abubuwan nan da kake gani ake shigowa da shi daga waje, da a nan ake yi. Da suka zo, me suka yi akan wannan? Kuma ga matasan kanan ba su da abin yi. Yau an kwararo daga ƙauyuka an shigo birni. Ta nan ne nake so in gaya maka, a masarautu da Ganduje ya zauna ya yi tunanin yayi, ya kalli Kano ta daɗe ta cika. Muna da mutum aƙalla sama da mutum miliyan 20 a jihar Kano, population ɗinmu, kuma tana da jihohi yanzu aƙalla sama da 10. Domin idan ka ɗauko jihar Kaduna, tana nan a Kano, jihar Jigawa a Kano take, Bauchi tana Kano, Gombe tana Kano, Plateau State tana Kano, Nasarawa State ma tana Kano, Katsina, in ka tafi Kebbi, Zamfara, Sokoto. To shikenan, dukkanin ƙauyukan da ka samu ko gurare da kaga an buɗe ko an share shi sabo, ana yanka filaye, da za ka je ka bincika sai ka ga baƙi ne da suka shigo. Waɗansu rashin tsaro ya koro su, waɗansu suna ganin ba su da abin da za su iya a guraren da suke, sai sun zo Kano za su yi kasuwanci. Duk wannan abin da aka samu na ci gaba, gwamnati da ya kamata ta tsaya ta yi wani abu. Da shi ya zo Ganduje sai ya ce, "Ok, to tunda al'amarin na ya zama haka, bari su buɗe Kano, bari su ƙara buɗa ta, a zamanantar da ita."
An samu ci gaba. Guraren da suke kallon da sai sun zo Kano, Doguwa, Tudun Wada, sai sun zo Kano za su yi wani abu da ya shafi harka ta sarauta, kai ko hawan sallah ma, sai ga harkar tsaro, ga abubuwa na gobe na yau da gobe sun ta'azzara, bar a canja system din. Yi tunani, ya zauna da masana, ya zauna da dattijan jiha, ya zauna da mutanen da suka san abin da suke na yau da gobe, aka ga ya kamata ma a ƙirƙiri waɗannan masarautu. Kuma ba ƙirƙirar su aka yi ba. In ka ɗauko masarautar Rano, ta girmi Kano ma. Idan ka je ka ɗauko masarautar Gaya, ta girmi Kano. Idan ka ɗauko masarauta da take Ƙaraye, tsohuwar masarauta ce, tana da tarihi, me za ka faɗa a kanta? Idan ka zo ita jihar Kanan kanta, duk sarakunan dai a nan suka yi mulki.
Yanzu Honorable Ahmad
Abin da aka ƙirƙira guri ɗaya ne kafin tafi, ita ce Bichi, ita ce sabuwa, kuma ci gaba aka samu da aka ƙirƙiri Bichi.
Yanzu Honorable, kana so ka ce ƙirƙirar waɗannan masarautu ma ba manufa ce ta siyasa ta sa?
Babu, ci gaba ne kawai, ba siyasa a ciki.
Amma wasu daga cikin siyasa din a cikin ku sun yarda cewar dan siyasa aka yi, har to me yasa har ma kuna jin haushi saboda kun faɗi zaɓe duk da kun ƙirƙiro?
inda To me yasa muka To me yasa muka faɗi zaɓe in dan siyasa ne? Da sai su zaɓe mu, sarakunan su fito su campaign, su riƙe tutar APC, su ce dan APC aka yi mu, ya kamata mu yi APC, ya kamata mu yi aikin APC. Ya muka faɗi? Ai shine zaka gane ba siyasa ba ce, domin ka ƙirƙiri abu biyar, ya za a yi ka faɗi a Ƙaraye? Ya za ka yi ka faɗi a Gaya? Me yasa za ka faɗi a Rano? Kuma me zai janyo ka faɗi a Bichi? Kuma ƙwaryar birnin Kanan inda kake ganin kayi dan siyasa, ya kai ka faɗi? Waye taɓa jin sarakunan nan sun buɗe baki sun yi maganar siyasa? Magana ce kawai ta su 'yan Kwankwasiya, musamman shi jagoran Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya yi kamfen da maganar masarautun nan. Tuntun yake kiransu masu kwagiri, tuntun yake kiransu masu katako. Idan mun zo sai mun kau da ku, idan mun zo sai mun cire. Kuma kar ka manta, tarihi bai manta da abin da
Inda al'umma sun gamsu da abin da kake faɗin cewar shi jagora Kwankwasiya ya faɗa, za su yarda su dangula masa ƙuri'a ne?
A'a, to ina gaya maka, ai wannan dalilai da ya amfani da su da kalmomin da yake faɗawa mutanen da ba su san shi ba. Barka ji tarihin Kwankwaso shekarun baya can, lokacin da Rimi kiraye, duk abin da yake faɗa ɗin nan a wannan lokacin Rimi ne da yake irin wannan kalmomin ko yayi ba kuma ya koya ne wai da zumman ko shi Rimi yana yin abin da ba daidai ba. Kalmomin da Rimi yake faɗa na siyasa, shi Kwankwaso canja su yayi. Wannan dalilai na ƙirƙiran masarautu da kamfen da suka yi, sai ya zamanto ai suna da motive, suna da dalilai, kuma dalilin gashi nan ya fito fili yanzu ya nuna. Dawo da Sarki Sunusi dama yana cikin ajandar su. Sun sha faɗa, in mun dawo za mu cire sarakuna, za mu mai da masarauta ɗaya, za mu dawo da sarkin da ya tafi. Bai faru ba ne? Ba a kawo shi ba? Ya ma aka yi aka kai shi gidan sarkin? Ai akwai mutanen da suka yi amfani da dabaru ne kafin Aminu Ado ya dawo daga inda ya tafi. Aka sanar da su gashi nan Aminu za a kawo shi gida, za a rako shi, za a je a taro shi daga filin jiragen sama. Suka yi sauri suka je suka kai shi. Kuma yanzu kaga jami'in tsaro ɗaya a gidan sarkin? Ɗiban mutane suka yi da makamai da menene, aka je gidan sarki aka ajiye.
To ai saboda ana zargin kun je kun yi kutun kutun a gwamnatin tarayya, an je an yi kulle kullen da an hana su ma jami'an tsaro, har shi kansa kwamishinan 'yan sanda baya ma bin umarnin shi mai girma gwamna.
To ai Su ne suka fara kin bin umarni.
matsayinsa na chief security officer.
Ita gwamnati ba za ta bi ka ba in ka ƙi binta. Ba dalilin da za a bi su, babu dalili.
Amma kowace gwamnati ai zaman kanta.
Bari ka ji, ba wani gwamnati take zaman kanta.
Yanzu gwamnatin tarayya ba zaman kanta take ba?
Tana zaman kanta. Gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin gwamnatin tarayya take.
Gwamnatin jiha
Idan ma zai zo yi wani abu, bari ka ji, idan ma zai yi wani abu, akwai abin da yake alaƙarsa na jiha, akwai abin da wallahi bai isa ya aiwatar da wannan abu ba sai gwamnatin tarayya ta amince. Menene dalilin da yasa aka kawo masa kwamishinan 'yan sanda da gwamnatin tarayya? Ko me yasa idan ka kauce layi su kuma ba za su bi umarnin ka ba? Kukan da ya dinga yi ɗin nan, aka je aka fassara cewa jami'an tsaro ba su yi masa biyayya, shine chief security officer. Abin da ya janyo, kai ne ka fara kin bin dokokin a shari'a din. One, idan kotu ta zo ta ce maka ga kaza ya faru, musamman ta ba da hukunci kar ka yi, to tunda ka san kai ma kotu ta taɓa kawo ka, kuma an bi dokan, kuma an yadda, kuma 'yan sandan sun bi dokan kotun, DSS sun bi dokan kotu, Duk wani jami'in tsaro na farin kaya ya bi dokar kotu. Kai kuma an kawo kotun ta zo ta ce ka yi, ka ce kai ba za ka yi ba. To ka gaya min ta inda kotu za amin jami'an tsaro ko kuma federal government za ta yadda ka lalata mata abin da institutions ɗinta ne. Ɗaya kenan. Na biyu, dan kana gwamna does not mean that shi kenan za ka iya yin komi. Chief security officer ne ka, yes, amma me ake so ka yi? Jihar ka ta zauna lafiya. Duk Najeriya nan yanzu ba inda presidency ko shugaban ƙasa Tinubu yake so ya ga wata jiha ko wata ƙasa a cikin ƙasar ko a cikin Najeriya ta kama wuta. Duk inda ka sani so yake a zauna lafiya. Idan kai ka je ka siyo rigima da kanka, kai ne gwamna, ku aka zaɓa, ku kuke da gwamnati, abin da ya dace za ka fara yi shine ya za ka tsara zamanka a Kano. Wani ya zo ya yi masarautu, idan ma ba za ka ɗora ba, to ka inganta su a ci gaba. Sarki Sunusi yana da ayyuka da yawa, gwamnan Central Bank ya yi, kuma har yanzu yana da potentialities, yana da abin da zai iya wa ƙasar nan. Yaro ne matashi, har yanzu yana da ƙwaƙwalwar da zai iya ba wa ƙasa gudunmawa. Ba lalle sai sarauta ba, tunda ita sarautar 'ya'yan gadon gidan sun gaji sarautar, kuma jihar tana son 'ya'yanta, ta zauna da su lafiya, ba su da matsala, ba sa shiga cikin rigimar wani abu. Ban taɓa jin ranar da Sarki Sunusi, Amin Aminu, ko any one of wannan masarautar, ni dai ban taɓa ji ba, da suka buɗe baki suka yi magana akan abin da ya shafi siyasa ko suke katsalandan akan abin da ya shafi harkokin gwamnati. Ni ban taɓa ji ba. Amma duk duniya za ta shaida maka, har lokacin tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, an yi ta maganganu akan Sarki Sunusi yana tsoma baki akan abin da ya shafi tattalin arziki, yana maganganu akan abin da ya shafi gwamnati.
To ai wannan fagen ilimin da Allah ya bashi ne, tunda dama Tattalin arziki.
To ai sarki ne shi. Ko da Allah ya bashi wannan, ai akwai sarakuna, akwai sarkin Niger, soja ne, wanda na sani lokacin farar hula ma, lokacin Shagari, soja ne kuma dan siyasa. Daga ƙarshe ya zama, ina jin, dan siyasa kuma ya zama sarki. Ban taɓa jin ya buɗe baki ya yi magana akan ma harkar ƙasar nan ba. Sarakuna abin da aka san su, inda matsala a ƙasa, iyayen ƙasa ne a kira su. A jihar Kano idan akwai matsala, sarakuna sukan zauna, ba ma na jihar Kano kaɗai ba, duk sarakunan arewa za su haɗu su zauna su ce to matsalolin da suka taso akan abu kaza, ko da shugaban ƙasa ne ya haifar, wallahi tallahi sai sun zauna da shi, kuma za su gaya masa gaskiya, kuma ya zama wajibi inda ya samu kurakuran ya gyara.
To idan kuma shugaban bai ba da damar da ma za su iya zaunawa su tattauna da shi din su gaya mara gaskiyar ba fa, nauyin haƙƙin al'umma ai ya zama wajibi gare su su fito kuma su gaya wa duniya cewar ga fa iya ƙoƙarin da suke a biya ci tara ko?
To shikenan, idan haka ne, ya kai kuma shi gwamna ya zo ya bi abin da ba doka ba ya yi. Misali, na faɗa maka kotu ta ba da umarnin a dakatar, kuma aka ci gaba, kuma aka yi, kuma har izuwa yau ɗin nan ba abu doka kotun can ba. Amma mai girma shi, ko in ce mai martaba Sarki Aminu, shi da kansa ya je kotu, kuma da aka yi hukunci, kai da kanka nan jarida ne kai, ka ji irin hukuncin da kotu ta yi. Karewa ma ta yi, shi gwamnan ya biya shi miliyan 10 na ɓata masa lokaci da ɓata masa abubuwa da aka yi. Idan ni ne Abba ko ni ne Kwankwaso, ai signal ne, ba ma sai na zauna na ɓata lokaci ba. Tunda har kotun nan ta kalli tsabar idona ta yi hukunci na gaskiya, ta kuma ce in biya ma wani haƙƙi, to ai ka zance ya ƙare. Wancan kotun da za a tafi na ranar 24 wanda za a yi hukunci, bayan kotun nan ta zauna ta tabbatar cewa ina da hurumi in saurari wannan karan, kuma dalilanta ta faɗa dalilan da ya sa. Ah, shikenan, malam ɗan ƙwarano, kotu ce aka shigar da karan Inspector General of Police, kotu ce aka shigar da karan DSS director na ƙasa, kotu ce ta shigar da karan shi kansa gwamnan da wasu manya-manyan mutane a federal. To ya za a ce ba ta da hurumin ta saurari kara? Tunda an shigar da wancan manyan mutanen, dole ta saurara. In ta saurara kuma, magana ce na waɗansu mutane suka je kotu suka ce suna buƙatar kotu ta dakatar da wancan abin da aka yi na naɗa sarki bisa dalilai kaza, musamman ma shi wanda ya kai ƙaran ya ce yana da hakki na ya san ko a sanar da shi lokacin da za a yi wancan abin ba a yi ba. Wannan kuma wani zance ne. Shi kuma ƙirƙiran masarautu an yi da kyakkyawan niyya, an buɗa, Duniya ta gani, an ci gaba. Dan Doguwa bai zuwa Kano, in ya tashi Rana zai tafi. Daga can zuwa Rana zuwa Dogo ba wani magana ba ce mai nisa, magana ce ta tsaro. Maimakon ka taho Kano dare yayi ka ce zaka koma garinku a haka a haka. Duniya ta shaida, duniya ta gani. Mun gama da wannan chapter. Duk kalmar da wani mahaluki zai faɗa a jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiya ko kuma ce mutanen NNPP, kalma ce ta ruɗani. Sun ruɗe, ba su da abin yi, ba su san me za su yi ba. Wato ɗan uwa, idan kana takara, idan ka rena guri kamar yadda ita Kwankwasiya ko Kwankwasai rena Kano, dan rena Kano yayi, da ya kamata a ce yana da blueprint na Abba.
Raina Kano fa kace?
Rena Kano, rena Kano ne.
Menene raini bayan shi da kansa ya ce kishin ci gaban jihar?
Gani yake shi gani yake Kanan ya fi ƙarfin ta ai. Ah to, ai gani yake ko daga bacci zai ci zaɓe. Kuma muka ba da mamaki.
To ba gashi sun ci zaɓen ɗin kuma an tabbatar da su.
Ba a ci ba. Ba a ci ba dan uwa. Mun yi haƙuri dai. Da yake cewa a fito ai ragas ne ko ai menene, shi ya sani. Ƙuri'a Kwankwasa nawa ce ta shugaban ƙasa? Ƙuri'a Abba nawa ce? Alhaji, abin da muka samu na ƙuri'a, in ka tura wanda suka sassoke mana ƙuri'a, 800,000 ne da casa'in da wani abu Gawuna yake da ita. Da girman Rabi'u Musa Kwankwaso yana da ƙuri'a miliyan 1. Abba sun ce yana da miliyan 1 da wani abu. Wancan ƙuri'unmu da muka soke, muka tafi da su, muka yi rigima, muka ce kaza a kotu, an ɗebo ƙuri'un nan, an tabbatar da ƙuri'un nan da matsayinsu, an ɗora ƙuri'a nawa ce muka samu. To amma dai tunda abu ne ya tafi sama, kuma mu 'yan APC mun yi haƙuri, mun yadda cewa ƙaddara ce, abin da ya faru mun karɓa. Da ca za a yi duka ɗaya falle ne aka ci zaɓen aka gama, ba mu tafi kotu mun ƙalubalance su, kotu ta fito da abubuwa warware na gaskiya ba, shine za su yi alfahari. Alhaji, mutumin da baka iya kada mu ba shine zaka dinga wai tsokanan wai a fito, wai a fito din a gwara ko a fito ai kaza.
Yanzu gashi to a zahiri din an kada ku, kuma menene?
Ba mu kayi ba. Gobe a zuba zaɓen mana su gani. Ka je ka ajiye, ka zuba zaɓen gobe ka gani. Na rantse maka da Allah.
Ka ce tasirin Kwankwasiya a jihar Kano da ƙarfin yawan ƙuri'un da take tarawa ba sa zama abin barazana gare ku?
Kawai bakin Kwankwasa ne ya fi ƙarfi ga waɗanda ba su san Kano ba, ba su san shi ba. Amma mu da muke jihar Kano, a ƙaramar hukumar Tarauni nake, kuma kar ka manta na taɓa yin shugaban ƙaramar hukuma. Kwankwasa yana nan a raye. 2007 Malam Ibrahim Shekarau shine gwamna. 203, ko in ce to ka ɗauka 203 zuwa 207, Malam shine gwamnan Kano. Ina Kwankwaso yake? 207 zuwa 2011, ina Kwankwaso? Abu ne duk gwamnatin da ta zo ta yi abin da ta yi ta kwana biyu, musamman ga al'umma, sai kaji suna neman canji. Canjin nan idan ya zo, mutane da murna ko da daɗi ko ba daɗi ko kaza ne, za a yi ta murna, amma daga ƙarshe nadama. Yanzu shekara guda da za ka zo ka tsaga ƙuri'ar da Kwankwasiya suka samu, NNPP, yanzu ka zo ka ce a sake yin zaɓe, wallahi ina rantse maka da Allah sai sun bar Kano, ka da su zami. Saboda mutane sun gane, na farko an yi propaganda da baki, an yi da social media, an yi da tsohon hoto, an yi da tsohon taro, an yi da abubuwa daban-daban, an ɗaga abubuwa na makamai daban-daban. Duk irin wani abin ma da aka yi tun daga farkon takarar Rabi'u Musa Kwankwaso, shi aka dinga nuna 'yan duniya can. Shi yasa idan ka tafi Abuja yanzu ko kana wata jihar, idan kana maganar Kano, sai su gaya maka, "Ah, kai Rabi'u Musa Kwankwaso ai ƙarshe ne wannan a jihar Kano." Wallahi da za mu sa hula baka ko mu sa green ko mu sa wata kalan ba ja ba, wallahi da ka gane ɗan adam ɗin da yake tare da wannan tsarin. Amma tun da mu abin da muka ɗauka, mutane ne mu masu discipline, mutane ne masu sanin ya kamata, mutane ne da muke biyayya. Mu ba 'yan rigima ba ne, amma ka taɓa mu za ka ji mu. Duk abin da suke faɗa ɗin da wannan kurin da yake da ihu da yake yi, ai in an yi wane ne, ai zuwa da wannan ɗin. Ka san Yarbawa, musamman idan kana so ka gane waye Bayarbe ko kana hurɗa da su, duk duniya abin da suke so su barazana. Suna son mutumin da zai burge su, ya nuna ba dama ne, za su ɗauke shi da muhimmanci. Amma yanzu da suka ɗauka kwana nawa, duk abin da aka yi magana da su yau ba su yi disappointing ɗin Tinubun ba, ba su yi disappointing ɗin presidency ɗin ba da abin da suke faɗa. Duk abin da suka faɗa za a yi, ba za su yi ba.
Da ya zama disappointed.
To gaya mun me ba su yi ba.
Yanzu ka zo ka Ko da babu yarjejeniya, wadda kuma ka je ka bincika a hankali, tun da ɗan jarida ne kai.
Wata yarjejeniya da tsakanin su?
Kano ya kamata a yi mata haka? Ya kamata yanzu jihar Kano a yadda take da tarihi ka tsaga ta?
To amma dai ba kamar yadda ɗazun nan ka faɗa, yana cikin abin da suka riƙa haska wa al'umma cewar dama in sun zo za su yi.
Ya kamata kai mata sarakuna guda biyu. Eh, to ai fitina ce dama tun farko, tun tarihi tale-tale, tun mai martaba Sarki Tsoho yana da rai an challenging nashi, sun yi challenging nasa, ba su taɓa zama lafiya da mai martaba Sarki Tsoho ba.
To kaga tunda tarihi ne ya maimaita kansa, al'umma za mu iya cewa su suka saiwa kansu da kansu kenan, tunda an san haka.
Ba al'umma bane, gwamnati ce a wannan lokacin.
Amma al'umma ne suka kawo gwamnatin.
To ai gwamnatin da suka kawo ta, ai ba su ɗauka za ta yi mata irin wannan ba.
Gashi sun faɗa a lokacin neman zaɓe.
Bari ka ji. A to ai waɗannan dama group ne, duk yan group, yan ƙungiyar ba sai abin da kake so za su yi ba. Ai ƙungiya ce da ƙungiya ya fara, ƙungiyar Kwankwasiya. Kuma ko ni yanzu nan ina da allo, idan ne ƙungiyar allo na haɗa mutane, na ce zan yi campaign ko zan yi rijista ta zama ta siyasa, ko kuma ta zama a wannan umbrella ɗin za mu ɗora mutane su yi takara, wallahi tallahi zan samu nasara. Ai sai da ya gama tattara mutanen zagu ɗaya, ya san imaninsu, ya san menene matsayinsu, ya san za su iya ko ba za su iya ba, sai ya fito da ajanda. Dan uwa, jihar Kano wallahi ba ta buƙatar ƙungiya, ci gaba take nema. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa ba ta da wani ba wani ci gaba.
Ƙungiyar ta zama sila na kawo musu ci gaba, shi yasa suke ci gaba da mata biyayya.
Ka je ka nemi mutanen nasu da suke ƙarƙashin ƙasa, ka ji, ka hira da wasu, za su gaya maka gaskiya. Ai ba haka suke expecting abin ya kasance ba.
Yanzu Honorable Ahmad S Aruwa, kana so ka ce zargin da ake na kulle-kulle daga gwamnatin tarayya cewar ku ne kuka hana Kano zaman lafiya ba gaskiya bane?
Na'am. Ƙarya ne. Duk wanda ya faɗa ƙarya yake. Su wanda suka su ga su suka hana kansu zaman lafiya.
Hujja.
Ya za ka samu gwamna, kana da gwamna a jiha, ka kasa zaman lafiya? Wane ne wanda yake aikin? Kana nan fa kwanaki suka yi zargin wani kuma suka janye. Idan haka ne, aika suke yi. Gandujan nan ba su kira shi ba. Ai Ganduje ne kaza, ai in ya tafi kaza sun kunna wuta, a cire shi, a yi kaza duk. To wane ne yanzu genuinely da suke zargin yake kunna wutan? Tinubu ne ya zo Kano? Kowa kar ka manta akwai lokacin da suka yi ta magana akan Kashim Shettima, sai da suka ga uwar bari suka zo suka sa yaran suka janye. So duk mu muka yi? Ba mu muka yi ba, su suke kiɗan su, su rawan su. Kana da gwamnati, ni abin da ɗauka
Amma idan sun faɗa, ba ku ne daman masu sama ba da kuke zuwa ku kitsa masa abubuwa ta ƙarƙashin
Shikenan, sai mu jira kuma komai ya lalace muna kallo, saboda su kaɗai aka don su kaɗai aka yi Kano.
Kaga ta tabbata kenan ku ne kuke kulle-kulle.
Ba za mu kare kanmu ba? In sun je sun ce mun yi kaza, ba za mu ce ƙarya ba ne? Idan sun ce muna nan muna kulli, za a yi yanzu daidai ne a zo a ce wai APC ce Boko Haram? Me ya haɗa mu da Boko Haram? Dan uwa, kada ka manta abin da ya faru.
Ta haifar da sabuwar tashin tashin
Tsaya ka ji. To na ji, tsaya ka ji. Boko Haram ɗin nan, ai mutumin Kano ba zai manta da tarihinta ba, musamman abin da ya faru a masallaci na cikin gari, musamman abin da ya faru akan jami'an tsaron mu, sai da ta kai level din da jami'in tsaro uniform ɗinsa yake sa a leda ya ɓoye. Wannan mutumin da yake da experience na wannan ne har zai yi fata wani ɗan arewa, kuma mutumin da ya takarar shugaban ƙasa, ko mutumin da ya taɓa riƙe ministan tsaro, ya san tsaron nan, ya san Najeriya nan daidai gwargwado, kuma shi zai zo yana jingina irin wannan bala'in akan wata jam'iyya saboda hamayyar siyasa. Mu abin da muka ce, jami'an tsaro su kama shi, su kama Kwankwaso. Mun fitar da takarda daga jam'iyyar APC, presidency ma ta yi magana a kama shi. Sai ya faɗa.
Wani ya ce mai bunu a gindi yana kai gudunmuwar kashe gobara.
To gaya mun wane ne mai bunin? Ina bunin yake?
Ana ganin irin kalamai na tashin hankali da tunziri ai a cikin jam'iyyar APC, musamman shi shugaban jam'iyyar taku a baya an gani yadda ya shura wajen fayyace irin ko da tsiya ko da tsiya tsiya da sauran maganganu waɗanda ake ganin su ne ma na tunziri.
Da sai su yi irin abin da muka yi yanzu a lokacin da ya yi, da sai su ce sai su ɗauki mataki, ko su nemi jami'an tsaro, ko su nemi mataki, ko a yi magana. Mu yanzu Bari ka ji.
Kaga tunda dai kuma kun taɓa yin irin wannan ɗin
A to ai mu ba Boko Haram, ai mu tsaro, magana tsaron ƙasa. Shi ya ce da tsiya da tsiya tsiya, me tsiya da tsiya tsiya din faɗa?
Wannan ba tashin tashin
Wannan ba a yi ne, ba a yi faɗa faɗan ba ne. Ko lokacin da gwamna Abba ya zo yake cewa ya kafa wani kwamiti na violence, yanzu wani ɗan siyasa ne zai kafa wani kwamitin violence?
To, ba tashin tashin
Akwai wata jam'iyya da ba ta faɗa? Amma maganar ka kira specific issues na Boko Haram da yake yanzu insurgents a around North East, ai ba daidai ba ne kuma ka danganta ta da jam'iyyar APC. Shugaban ƙasa Tinubu ɗan APC ne, Kashin Shatima ɗan APC ne, NSA National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu dan ya abin nan ne, APC ne. To duk waɗannan shugabannin sai ka zo ka danganta mu da wannan.
Haka ne za su riƙa tsoma baki a cikin al'amarin Kano?
Kamar me? Suna da dama, suna da iko. Shugaban ƙasa yana da iko everywhere. Ai abin da suke gudu da Kwankwason yake faɗa, ba wanda ya sai kafa musu state of emergency a Kano. Ku ci gaba da yaƙin mana ku gani, su ci gaba. Gwamnatin tarayya za ta yi abu, shawara za ta yi da kai.
Kaga ta tabbata kenan dai.
To ai su ci gaba mana.
Kullo musu abubuwa.
Ba wani kulli. In za su ci gaba da wannan ihun da hayaniya, wallahi me zai hana a yi musu?
Amma me yasa jami'an Gaba ɗaya sun karkata?
Ba taɓa yi ba. Bari ka ji, dan ma Allah ya kaddara shi Tinubu mutum ne mai mugun hangen nesa. Wallahi dattijo ne. Ban taɓa ji a shekara ɗin nan yayi kalma ya janye ta ba ko yayi ƙarya. Lokacin da Obasanjo yake mulki, to gaya min inda yi.
Daga lokacin da ya fara mulki zuwa Faɗa babu cikawa.
A faɗa min inda ya kalma. Ai wannan kuma administrations ne na gwamnati. Duk wannan wani abu ne.
Idan ga dan siyasa ya faɗa.
To idan ka zo ka faɗa, menene faɗa ba cikawa misali?
Alƙawura nawa yayi lokacin da ya zo mulki? Duk da dai za mu je ga ɓangaren daman gwamnatin tarayyar.
To
amma ya alƙawura birjik waɗanda har zuwa
To in mun zo wajen wannan sai kai mun tambaya. Amma abin da nake so in gaya maka, tunda akan Kano muke, kafin ka tsallaka ka tafi can din, babu dalili da mutumin da ya san wannan harkar kuma yake neman al'umma su ɗauko shi su zaɓe shi. Kenan idan an kawo su, Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, kawai abin da zai zo ya yi, jam'iyyar da ba so sai liƙa mata wani abu da har ta koma ga Allah wannan abin yana binta. APC, ka kalli APC ka ce wai ita ce Boko Haram ko ita take so ta kama ka Boko Haram. Kai da kake ta wannan abin, ka faɗi kalmar da ka ga dama, ka shiga rediyo ka faɗi kalmar da ka ga dama, ka shiga kafafen yaɗa labarai da na sada zumunci ka faɗi abin da ka ga dama, ka ce ba wanda ya isa. Limamai ka yi magana a kansu, masu shari'a ka yi magana a kansu, duk wani mahaluki a Najeriya nan ba wanda mutumin nan bai magana a kansu ba. Kai hatta abokan takararsa daga kan Atiku zuwa shi kansa Tinubu, ka gaya min mutum ɗaya wadda a lokacin da yake kamfen bai magana a kansa ba.
So ba siyasa bace kai maka ce?
To ko da siyasa ce, ya kamata a girmama na gaba, ai a san daraja. Arewan mu ta su ce su kaɗai. Mun taso dan uwa, kullum ina faɗa wa mutane idan suka kalle mu dan an mana mugunta ma arewa, su Kwankwason suna da shekaru nawa ne suka dinga samun wannan opportunity? Amma mu mun shekara 60 yanzu ba mu da opportunity, an watsar da mu. Ƴaƴanmu sun taso, kana ɗan shekara 40 bai san ina za shi ba, kai ɗan 60 baka san ina za ka je ba. Haka Sardauna wa sauran, haka yi musu. Amma yanzu shikenan, kana da ɗanka, ka samu opportunity, ka kafa gwamnati, ka sa shi a gwamnatin.
Dama gwamnati kuke so ku yi irin iyalai da yan uwa?
To ba gashi yayi ba shi Kwankwason da yake cewa dan me ake?
Kaga ta tabbata a bayan abin da ake.
Me laifi ne tunda ana yin, tunda har za a yin yayi, shi da yake gyarawa shi ma ya koya ya ɗauka, shikenan.
A'a, shi zamanin mulkin sa yayi.
A to in bai yi ba, ba gashi yanzu ya koya ba?
Ai yanzu ba shi yake mulki ba.
To yanzu ba shi yake ba, amma ya sa a yi ɗaukowa kai gwamnan nan.
Ka ta cewa shi yasa aka
A to ko ba shi yasa a yi ba, wane ne ubangidansu? Girmansa suka gani suka ɗauko ɗansa, ko a wahalar da aka yi musu? Ya kamata mu dinga gane. Bari ka ji dan uwa, wallahi ita me ake cewa, gaskiya ba ta neman ado, ko siyasa ko ba siyasa ba. Domin idan aka sa ɗana a gwamnati kuma ina da ra'ayin riƙau, ina zuwa ca zan wallahi a cire shi, ba za mu koyar da abin da ba ma yi ba. Kuma wanda ya sa shi kiran shi zan yi gaggaya masa magana, dan me za ka lalata mana tsari? Amma shiru yayi, an yi shi kenan ya wuce. Gobe kuma sai a sa mata, jibi sai a sa kowa, zance ya lalace kenan. Faɗan ashe kowa dan
salon da mu kuma kuke kai a bayan lalataccen ne.
Kaman yaya?
Irin shigar da iyalai da yan uwa.
A to sai a faɗa mana wane ne aka naɗa.
To ai Ai kamar na ma ana ganin ya fi tsari saboda an shigo da su mulki.
An naɗa Abba ne? A'a, to ai an naɗa Amina ne? An naɗa Amina kwamishiniya.
Amma wai nufi na tunda su sun naɗa, kaga sun shigo ma da abin cikin tsari yadda ba ta bayan fage za a riƙa kai fayil wani guri.
Wane ne ubangidan wani ne? Ka taɓa ganin gwamna a duk Najeriya yana durƙusawa wani banda gwamnan Kano? Gwamna shine A'a, gaya mun gwamnan, wallahi gwamnan Kogi ba wannan tun kafin a rantsar da shi ne.
Akwai jiran su jihar Kogi.
Yanzu ina ma tsohon gwamnan yake? Ka gan shi ne?
Kana ganin shi ne ya fitar da gwamnan fa daga gidansa na Abuja da EFCC.
Balle durƙusa Alhaji To ai wannan wani abu ne na mutuntaka, amma ya za a yi kana gwamna number one, mun zo muna kwamishinoni, ciyamomin ƙananan hukumomi, wane ne, kowa ya zo, yan sanda suna nan, security manya-manya suna nan, kuma kai ka zo kana durƙusa wani. Ai koda da kujerar Alhaji, ko da ko haihuwar kai.
Kai fa kai magana sanin girman na gaba da girman.
Ban ce maka kar a girmama ba, amma ita kujerar ta fi su girma.
To, in mutum yana gwamna ba zai mutunta kowa ba?
Kwarai da gaske. Wallahi ta fi kowa girma.
To, ka gaskata kenan abin da kake lokacin da yana mulkin.
So nake in gaya maka, so nake in tabbatar maka da cewa ita kujerar ba ta haka bace. Kamar Tinubu ne yanzu kawai wani ya zo, baban gida ko wani a irin manya-manyan nan, kawai sai a gan shi ya durƙusa yana gaishe shi, ya zubar da mutuncin kujera.
Kwanakin baya baka ga ya kai wa shi IBB ziyara?
Wannan ai ziyara ce.
Yana gaishe shi.
A'a, to ba ziyara ba ne wannan, ba gidansa ya je ba. Shi in ya je gidan ina ruwan wani? Amma wa ake wa taken Najeriya? Ba za mu bari ba, dan uwa. Ba wanda zai lalata tsari kuma ya fi mu baki, ka fi mu zance, ka fi mu iyawa, kai ta surutu, kai an yi muku kaza. Yanzu ka taba ganin wanda Allah ya baiwa ya baka dama kuma ka zo ka dinga cewa kai an sa ma ciwon kai, kai an sa maka zazzaɓi, kai an ma kaza, bayan kai Allah ya ba abun nan?
Yanzu dai honorable, kana ganin cewar kamar ƙaiƙayi ne ya koma kan mashi.
Gwamnatin nan ka karɓa. Komi nasu ma ya rushe. Na farko kaga ba ma buƙatar sa APC yanzu.
To, ko da za su dawo din?
Ba ma so, dan ba za ma mu zauna lafiya da su ba. Duk mutumin da yake so ya zo gidanka ya fare maka irin wannan taku, kai ka san dama ba ma maganan zaman lafiya ko ya za ka ban.
Idan shugaban kasa kuma ya gayyato su ya ce
A to wannan kuma ba sai ya je sa su a wandansa ba in zai iya.
A'a, in ya shigo da su cikin
Wallahi sai dai ya sa shi a cikin wandansu, dan ba billahi azim.
Yau in shugaban kasa ya ce yana son Kwankwaso ya shigo, sai ku ce za ku yi tawaye?
Kwankwason to ya shiga mana, zai shiga ne?
Ha, wai idan ya shiga, tun da siyasa an ce ba maki na dindindin ba.
Tun farko mu muka bada ƙofa, muka ce Kwankwaso ya zo in yana so, Abba ya zo, kowa ma ya zo, APC ce, kowa da gindinsa zai zauna. Amma ba za mu zauna kuma ka dangwale mana fuska, ka dangwale mana hanci, ka dake mu mai shiru, kai mana abin daga dama mai shiru. Kawai shi kenan.
Shi yasa nace yanzu idan Tinubu shugaban kasa ya ce su shigo kenan, ku za ku yi tawaye wata
Susuwa ba wani tawaye da zami ba, abin da zami, amma kuma kowa zai ɗanɗana kudarsa wallahi.
To Zaman doya da manja za a yi.
Dan ba zai mana misali ba. Ai ba za mu zauna lafiya da su ba. Ba gashi an fara ba. Kwankwasa ne zai kalli tsabar idanka ya girmama ka? Mutumin da gashi nan iyayen gidan namu, shugabannin namu, ga abin da yake gaya musu a kamfen, me bai faɗa ba? Duk abin da zai gaya wa Tinubu ya gaya mara. Ai waɗanda suka dinga jansa, ba wai president ne yake jan Kwankwasa ba, ko waɗanda suka dinga jansa within the presidency suke ganin mutanensu ne ya zo, shi kuma yana ta musu yanga, yana ta nuna musu meye kaza. To at the end of the day za mu gani. Na farko dai NNPP, Kwankwasa ba zai iya yin takara a NNPP ba, balle ma ya ce zai kafa gwamnatin tarayya. Maganar jam'iyyun nan ƙwaya biyu ne, magana ce ta PDP da APC a Najeriya. So cikin biyu sai ya zaɓi ɗaya, ko ya yi APC ko ya tafi PDP, ko ya maja ko ya menene, lokaci yana nan. Amma abin da nake so, jam'iyyar APC ta jihar Kano mun zauna, mun yi mitin, mun tattauna, ba za mu ƙara barin wannan abin da Kwankwaso yake ƙoƙarin ya aiwatar mana na fitina da tashin hankali, da janyo wasu kalmomi da za su kawo abin da ya shafi rashin tsaro a jihar Kano kuma da jam'iyyar mu ba. Babu inda za ka zo kana wannan kalman. Shi yasa muka gaggauta kira ga shi shugaban 'yan sanda na Najeriya da darakta na SS da duk wani wanda yake jami'in tsaro, su kira Kwankwaso, su kira shi, me yake nufi da kalmar da yi? Kada a yi sojan gona, a yi amfani da wani abu da ya shafi wannan kalman a aiwatar da shi a Kano a ce jam'iyyarmu ne. Mun disassociating kanmu da wannan kalman, mun kori maganar, kuma mun yi Allah wadare ma da kalmar, ba mu yadda da ita ba. Kuma don haka muka ce a zo a bincika. In kuma an gagara yin haka, to ina tabbatar maka za mu maka shi a kotu.
To, abin har ya kai ga kotu?
Sosai kuwa. Ai jam'iyyar APC ya ce APC, da bai ce APC ba ina mu ko mai dace a ce ƙasar.
Na'am. Ta ga al'amarin jihar Kano haka, saboda lokacin namu ya kusa karewa.
Na'am.
Mun yi magana ɗazu kaɗan cewar za mu taɓa batun abin da ya shafi mulkin da kuke a matakin gwamnatin tarayya.
Na'am.
Shugaban ƙasa ya zo a yanayi na ƙalubale masu tarin yawa a cikin ƙasa, musamman a fannin tattalin arziki. Ana ganin ɗan ba ta matsalolin da al'umma suke kokawa da su a yau shine ayyana janye tallafin man fetur da ya fara yi tun ma kafin ya shiga ofis. Daga wannan lokaci zuwa yanzu al'umma sai dai ƙirga asara suke ta yi da wahalhalu, babu sauƙi a cikin rayuwar wannan mulki. Ta ina za ku yi wa al'umma bayani ne da ba su haƙuri ko kuma yi musu kalaman da za su sanya zukatansu?
To, na sha faɗa ko a programs da nake yi a Abuja, kafafen yaɗa labarai da yawa. Na farko, ɗan Najeriya da kuma mutumin da ya shafi arewacin Najeriya, yan uwana kenan yan arewa, ina ta ba su haƙuri, domin shi mulki duk wanda ya zo yana da salansa.
Kuma duk mutumin da ya karɓi mulkin da aka yi na shekara 8, a cikin shekara guda ya ce ana so a ga miracles, a'a, sai dai kai wani abu da za ka ba da kwatanci da za a gani a ce misali ne kayi kaza. Tambayar da kai akan maganan janye tallafi, wallahi ɗayin uwa, duk mutumin da yake kallon Tinubu akan maganan janye tallafi yake zargin sa, bai masa adalci ba. Abu na farko da ya faru, lokacin da ya zo, kafin ma a rantsar da shi, kafin ma ya shiga ofis, Tinubu ya yi imani, ya sani, ya kuma gaya wa dukkanin mutanen da suke tare da shi cewa budget da za a sa tallafin man fetur a ciki ba a saka ba. Lokacin da aka yi masa handing over gwamnati, lokacin da ya zo aka rantsar da shi, yake ƙoƙarin ya sanar wa duniya ya karɓi gwamnati, ba a sa tallafin man fetur a ciki ba. Tunda ba a saka ba, babu ta inda zai zo ya ɗauki kwaitar tsinana yana gaya wa duniya cewa akwai tallafi na man fetur. To fa ya haɗu da rigima, domin budget ɗin da zai taras ko budget ɗin da aka yi ba a sa mata tallafin ba. Idan ya ce da tallafin, ya zai da mutane? Da haka ya gaya wa al'umma babu, kuma aka yi ta hayaniya, aka yi ta ifa ifa, aka yi kaza. Of course, duk wani abu da ka sani a Najeriya akwai policy. Waɗanda suka asasa al'amarin nan suka yi ta yaƙi da campaign cewa lallai a cire tallafin man fetur. A lokacin Mai Martaba Sarki Sunusi a yana raye, yana cikin masanin tattalin arziki da ya ba dinga ba gwamnatin Buhari ma shawara cewa lalle lalle a cire tallafin nan, kar a bar tallafi, kar a yi kaza. Kuma daga ƙarshe yau da aka bar wa Tinubu wannan abin da ya shafi kwaitar tsinana, shikenan kowa ya zame ya bar shi. To maganar gaskiya, ni ba ca na yi 100% abin da presidency ta yi ko take yi ya wai kaman daidai ba ne. Akwai policies da yawa da wani abin sai an ɗauki kafa ma an take an rabu da shi, domin duk duniya kowa ya san wannan ƙungiyar ta IMF da tasirinta a kowace ƙasa da basussuka da suka dinga bawa ƙasashe. Najeriya, dan uwa, sai da ta kai level ɗin da bayan Tinubu ya karɓi mulki, aƙalla ba a ƙasar ba yanzu ana bin Najeriya sama tiriliyan 60 da kusan wani abu, ba zan iya sanin yan kan ba. To yanzu dan uwa, ƙasar da ta zo da wannan ɗumbin uwar bashi, ba a ma fara biyan bashin ba, ruwa ake biya, maganar ruwa ma suke yi. Ka gaya min ta wani farni ne za ka iya gyara wannan issue ɗin? Yunwa ake yi, ai kaza ne. Kuma ina waɗanda suke ɓoye abincin? To ina masu fasa ƙori? Ina masu yin kaza? Duk fa suna nan, amma ba a iya ɗaukan matakai a kansu ba. Kuma babban abun bakin ciki, dan uwa Rano, a cewa yanzu duk al'umma sun daina magana kan ƙananan hukumomi, sun daina magana akan ɗan majalisar jiha, sun daina magana akan ɗan majalisar tarayya, sun daina magana akan sanata completely, an daina magana kan gwamna. Duk wanda zai magana, shugaban ƙasa kawai, ai an kasa kaza, an yi kaza.
To ai shine lamba Idan an dora masa.
Al'amari ya koma. To menene kuma su ayyukan waɗancan mutanen? Me aikin ƙaramar hukuma? Ina kuɗin da ake bayarwa? A April, abinda shugaban ƙasa ya bayar wanda aka raba federal government zuwa state da local government, 1.2 trillion. Dan uwa, ina kuɗin suke? A ina ake ɓoye kuɗaɗen nan? Ya kawai gwamna zai zo ya ce yana joint venture, yana joint project, shikenan an ɗauko kuɗin ƙananan hukumomi wai ana ayyukan raya ƙasa da su? Ai ba zai yiwu ba. Idan gaskiya kake so, so kake a samu nasara, so kake kuma ka taimaki shugaban ƙasa, ka taimaki gwamnatin tarayya, kuɗaɗen da aka fito da su na ƙananan hukumomi a fito da su a yi wa mutane ayyuka. Shi yasa ne kira categorically da babban murya nake cewa shugaban ƙasa ya dage, musamman wannan shari'ar da ake yi wadda aka kai ƙananan hukumomi ko gwamnoni suka shiga, a shugaban ƙasa ya shigar da ƙara akan abin da ya shafi ƙananan hukumomi. Ya kamata a dage a tabbatar an ba ƙananan hukumomi 'yancin kansu, domin wannan ne zai ba su dama su buɗe abubuwa na ayyuka. In ka duba zaɓe ma, ayyukan jihohi ne suke yi. Me dalili? Ƙa'ida da ya kamata a ce ƙaramar hukuma yau tana kula da ƙasa. Duk wannan tsaron da kake magana, da rashin tsaron da kake magana, da rashin samu, da tattalin arziki ya ƙasa, duk ba wani abu ne ya shafe shi ba face rashin ƙananan hukumomi, domin tana ɗauke matsala kashi 35 daga cikin 100 ta.
Tunda na yi shugaban ƙaramar hukumar nan, na ga yadda muka dinga tallafa mutane da ƙananan ayyuka. Kwalvat ne, wani ɗan kwangila ne za a baka na ginin asibiti, wani za a baka ginin makabarta ma za a ce aje a zagaye ta. Kwangiloli ne daga ƙananan hukumomi, kuma za ka ga mutum ya ɗan samu abin da zai riƙe. Ana fita da takarda ma, wani zai sai da takarda a bashi ɗan abin da za a na percentage, ya je ci gaba da harkokinsa. Gwamnoni suka soke wannan, babu. Duk wani abin da ya shafi taimako, kwamishinoni yau in ka gansu yawancinsu a jihohi, za ka ga ai gwamna ne yake naɗa kwamishina. Me za ka je ka yi in ba umarni ya baka ba? Shi ma baka da abin da za ka iya yi. Ɗan majalisa da na tarayya da sanatoci da suke Abuja, kusan da yawa sun yi wa mutanen su nisa. Shi yasa kullum aka tashi, kai ba za ka iya zuwa gun gwamna ka kai kuka ba in ba shi ya neme ka ba. Da an tashi sai a ce ai shugaban kasa ya kasa yin komi, ai shugaban kasa ya mai da kaza, ai ba a iya yin komi. To ɗan uwa, ta yaya za a yi shugaban kasa shi shi kadai ya iya ɗaukan wannan ɗawainiyan? Abu na ƙarshe a cikin wannan abin da ya shafi kalmar da ka tambaye ni, tunda dama duk magana ce akan arzikin man fetur ko man fetur, daga janye tallafi aka shigar da aka samu matsaloli. Ai ka je ka bincika Port, Warri kenan. Cikin ikon Allah nan babu daɗewa, tsakanin ƙarshen wannan shekaran ko a tsakiya ma kafin shekarar ta ƙare, za a buɗe Warri, za ta fara aiki matatan man.
Watanni 6 bayan shugaban ƙasa ya alkawari ya ce za ta fara aiki a watan Disambar shekarar da ta gabata.
Duk wani abu da ka sani na duniya, ɗan uwa, in aka ce maka harka ce ta gwamnati kuma kwangila ake badawa, sai an yi haƙuri. Gwamnatin da ta zo shekara guda kwana 300 da wani abu, na gaya maka ɗazun nan, ka dinga tunanin wasu ya maka aikin shekara 4 nan take. Ko Abba da nake challenging ɗin abin da suka yi, ai ba ca na ce dole sai an ga komi lami lafiya ba. Ca ne ya kamata a ce akwai wani abu da suka yi wanda za su nuna wa duniya cewa gwamnatin nan a shekara ɗaya ta yi wani abu kaza. Amma sun bige ne da rusau, sun bige ne da maganan masarautu, sun bige ne da wannan rigimar ta hana shi miƙewa, ta hana shi yin aikin komi, kuma kowa yana gani, ba sai an zo ma an faɗa ba. To a wannan kaga ya zama wajibi ne idan mun ga akwai dama mu ƙara haska shugaban ƙasa kada ya sake wannan kotun da za a yi shari'ar nan ya zamanto cewa gwamnoni sun samu nasara akan abin da ya shafi ƙananan hukumomi. Dole ne a samu damar da zaɓe ma a ce INEC ta ƙasa ce za ta yi abin da ya shafi ƙananan hukumomi.
Yanzu an yi ba neman abin da za ku fake da shi kuke yi ba domin nuna cewar kamar ba ku yi abin da ya janyo al'umma ƙarin waɗannan wahalhalu ba, honorable?
Dan uwa, har ka bani dariya. Duk mutumin da ya zo a shugabanci yake da sha'awar talaka ya huta, yake da sha'awar talaka ya samu makoma, yake da sha'awar talaka in Allah ya bashi ya sami inda zai kwanta ya bacci, kamar abin da mai girma Ahmad Bola Tinubu yake da shi a cikin zukatansa, ai babu maganan kama yau da mutum da wata kalma daban. Magana ce ta siyasa. Tinubu ɗan siyasa ne, kowa ya sani. Kafin ya zama shugaban ƙasa ma ba za ka yi masa alkunya ba. Mutumin da yake ɗauki ɗanka, shi fa ya ɗauki Janar Muhammadu Buhari daga arewa. Akwai mutumin da aka nuna wa ƙauna da soyayya irin abin da aka yi wa Buhari a arewacin Najeriya? Amma a wancan karnin me ya faru? Joint venture aka yi tsakanin Yarbawa da yan arewa, kuma suka ɗauke suka tafi da shi, suka yi campaign, suka fitar da dukiyansu.
Amma ai su suka Su suka tatse abin suka bar mutanen arewacin Najeriya da kafo ko?
Aka ci zaɓe. Amma wane ne jagoranka? Shi shugaban ƙasan ai ɗan arewa ne, ba makaho ba ne shi, ba gurgu ba ne, da idanuwansa da komi da abin da aka yi, ai yana da iliminsa.
Ku ne da Yanzu kullum ba ku da kuma labari illa zargin cewar ai gwamnatin shugaba Tinubu ta zo a cikin mawuyacin hali na tattalin arziki, ta karɓi rubabban tattalin arziki daga shugaba Buhari.
tunaninsa.
Abin da kuke fakewa da shi a matsayin uzuri kenan, wanda kuma duk dai gwamnatin ku ce, ana cewa dan juma ne da dan jumai.
To idan ba mu faɗa haka ba, me kake so mu faɗa? Kana so mu faɗa kana Buhari, ka taɓa jin ranar da Tinubu ya zo ya buɗe baki ya ce maka ga inda aka yi illa ko ga inda aka samu matsala?
Ba bar ma cikin ku kuka da shi Buharin ku kuka tallata.
Ai abin da yadda yake faɗa, tattalin arzikin nan ga yadda ya same shi. Dan me zai deceiving kansa ba zai faɗi gaskiya ba? Kuma duk duniya, duk mutumin da ke Najeriya ya san tattalin arzikin Najeriya a ruguje yake, Basussuka aka dinga ɗaukowa duk lokacin da za a supplementary budget.
To amma duk da haka kuma shugaban ƙasar ya zama bai tsara yadda za a tsuke bakin aljihu wajen gudanar da gwamnati ba, ake ta almubazzaranci da dukiyar jama'a.
Yanzu ne A kana da shaida ne?
Ga rahotanni da suke bayyana cewa cikin kasafin kuɗi.
To ai wannan rahotanni kace akwai yan jarida da To kasafin kuɗi ne.
Ga majalisa da ta yi maganar kuɗaɗen da aka ware wa ɓangaren shugaban ƙasa.
To wai kana so ka gaya min shi shugaban ƙasa zai tafi a ƙarni? Shugaban ƙasa ba zai zauna da jirgi da jirgin sama?
Biliyoyin da aka ware
Mutumin ma da ya yi haƙuri ma da ya zo ya hau tsohon jirgi.
To Haƙuri ma yayi.
A wannan karnin. Tsohon jirgi haƙuri yayi wallahi. A wannan jiragen da suke zuwa, jirgi ya crashing, jirgi ya fita a guji a ce yayi dawa.
Wataƙila wannan rabin da kai ne shugaban majalisa ma, da tun farkon hawansa za a saya mai sabon.
Ai ni ina gaya maka jirgi za a saya dandame mai irin na zamani, ai amfani da shi. Shugaban kasa ba maganar tattalin arziki ba ne.
Ba ruwan da tattalin arzikin da ake Yanzu nan kai yadda cewa tattalin arzikin fa an fada cikin.
Bari ka ji. Na to kuma shi shugaban ƙasa ya zai yi tafi ƙasashen duniya? Na haya za a dinga hawa daga nan aikin nafin din shi a cikin jirgin? Ai ba zai yiwu ba ne. Akwai abin da ya zama dole ne, tunda ya zama dole dole a yi. Ko kai ka zama dan uwa na ka zama shugaban ƙasa, sai ka ce a baka jirgi a saya ma. Ba za ka ce za ka tafi a jaki ba, ba za ka tafi a doki ba. Magana ce dan ma shi Allah ya sa mai kuɗi ne, mai arziki ne, ya daɗe ya gane yana da irin waɗannan abubuwan, ya manta da duk waɗannan ma abin na show. Yanzu idan waɗannan mutanen ne da suke neman shugaban ƙasan, ka ma yi maganar sayan jirgi, ka ma yi maganar ma me za a ba su yi amfani da
Yanzu 'yan Najeriya ba su da bakin da za su ci gaba da kokawa kenan.
Ni ban ce maka kada ai kokawa yanzu ne ma za su koka, tunda inda suke kukan ana ji. Yanzu da aka ai da koke A to me kake so za a yi ne?
Ana ji ai da sai mu gani a ƙasa.
Ana gyara tattalin arzikin ƙasa, ana ƙoƙarin aje a tabbatar da inda ake matatan man nan sun fara aiki, ana kawo maka mai, ana ƙoƙari a kawo maka kayan abinci, a shigo maka da kayan abinci mai rahusa, ana gina maka gidaje. Ka je A to yanzu shikenan sai ka bari kuma bodan ai ta shigo maka da makamai bayan har yanzu ga ba a kasa gane.
Amma har yanzu aka buɗe boda cewar a kayan abincin ya shigo. A baya mai ta a baya ta sauya zani ne, an ce an kulle saboda kada a shigo da makamai, yanzu kuma gashi har yanzu 'yan ta'adda suna ci gaba da samun makaman suna ta'addanci.
To amma yana son tabbatar maka, dan uwa Rano, duk mutumin da ya ce yana so ya yi wani abu domin al'ummar ƙasa su amfani wannan abin da yake na mulki don a samu nasara, kamata a bashi goyon baya. Ba za a ce kowace kafa mutum ya bullo da ita sai an ƙure shi, sai an ƙure maganarsa, sai an ƙure abin da ya faɗa. Shugaba shi yanzu nan ya fi mu kunnuwa, ya fi mu ji, ya fi mu kallo, domin duk jami'an tsaron ƙasar nan akwai inda suke reporting abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Kar ka manta ta boda akan yi wa mutane ma juyin mulki. Ai amfani da bodojinku, ai amfani da bodojinku, ai fasa ƙori, ai amfani da bodojinku a shigo da abubuwan da ba shi kenan ba. In na gaji tsiya.
Wannan kada fa al'ummar Najeriya su ce ba ku damu da damuwarsu ba fa.
To menene damuwa ce?
To ai maganganun da kuke faɗa kamar ba kwa nuna kuna da damuwa ga halin da suke ciki, kun fi fifita buƙatun mulki da kuma manufofin da kuke.
Ba ita bace maganan. Duk talakan Najeriya a yau ni ina tausaya masa, domin kamar yadda aka faɗa ɗin da baka so ni in faɗa kuma baka son ɗan APC ya faɗa, shine an gada maka abin da baka da shi, an gada maka matsalar da ka zo kai baka iya sanin yadda za ka yi ka warware ta ba, sai ka bi abin a hankali. Yanzu kake Tinubu kawai zai fara faɗa da Buhari, shikenan yazo yana cewa duk abin da aka yi an yi kaza. Shi ma an kafa masa kwamiti kamar irin kwamitin da suka kafa a jihar Kano, suke cewa sai sun binciki kaza.
Amma da kake maganar ai kun tarar da bashin da shi gwamnatin Buhari aka ciyo sama da tiriliyan 60.
Ka gane?
Wannan ba illa ce da ya kamata a ce an bincika da bashin ba?
Laifi ne? To tunda an yi A ai ba sai an zauna an yi bincike ba, tunda duk duniya duk sanda za a ci bashi a kai majalisa sai an ji, duk kowa yana ji. Yan Labour ba su taɓa tawaye sun ce dan me yasa ake ta cin bashin nan ba, ba su taɓa rufe ƙasan akan me yasa ake ta cin bashi ba a lokacin.
Kuma yanzu kuka rasa abin da za ku ba su mafi ƙarancin albashi sai naira 60,000 da motsi.
Yanzu ne suke Amma kuma baka ji shi shugaban ƙasan ya ce zai tafi ba me ake cewa ba non stop ba, ba ya ce a ƙyale shi ba kawai shikenan. Ai sun ce kaza. Kuma bari ka ji illar ma wannan abin. Ni abin da nake so yan Labour su yi, wallahi ba tackling gwamnati za su yi ta yi ba. In za su yi tackling gwamnati, su yi akan kayan abincin ma ya sauka, a shigo musu da kayan abincin, a shigo musu da abubuwan da suke so su yi amfani da shi, kayan gini ne, kayan abincin ne, abubuwa ne da gobe.
To ba ga yanzu gashi kuna cewa bai kamata a bar bodar ma a shigo da kayan abinci.
To ai abin da nake faɗa maka yanzu, kullum faɗan da suke a ƙara albashi, in an ƙara, shi mai shigo da shinkafan shi kuma zai ƙara kuɗin shinkafa. Za ka yi da shi? Ka je ka ba mutum 60,000, amma ya je ya kawo shinkafarsa da 45,000 ne, yana jin an ƙara ma albashi ya mai da ita 73,000. Ya za ka yi da shi kuma? Wannan abin da ya kamata a yi.
Ita gwamnati ba za ta samar da farashin kayayyaki ba?
Najeriya A'a, to ai To yanzu ya za ka yi da waɗannan 'yan kasuwan da kullum za su zo su ci ana sa a karya su?
Price control. Yanzu 'yan kasuwa sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya
Ba haka abin da nake son gaya ma, su za su ce ai su 'yan ƙasa ne.
Manoma da aka zo aka ce a buɗe boda a shigo da abinci, me suka ce? Tawaye suka fara yi, suna cewa za a karya musu abubuwan da suka noma, an sa su sun yi noma, an sa su sun yi kaza, kuma yanzu a buɗe boda.
To saboda tsoron sai kuma talakawa su ci gaba da ɗanɗanawa.
Tsaya ka ji, ai ina faɗa maka duk kowane fanni yana da muhimmanci, ba tsoro ba ne. Ita gwamnati a yadda take, duk wanda Allah ya ba wa shugabanci sai ya tsaya ya kalli gabar, ya kalli yamma, ka kalli dama, ka kalli hagu, shine shugabanci. Ba za ka ce za ka nuna ƙarfi kawai saboda wane bai isa ba, yana da yanci. Ƙara fa ake zuwa kotu. Manoman nan ba su da kotu? Za su iya kai gwamnatin tarayya ƙara cewa ga abu kaza, ga sharaɗin da aka yi da su, ga abin da aka yi kuma an karya, kuma gwamnatin tarayya za a iya zuwa ma a ce ta biya tara na abin da ta yi na kaza. Ai dan uwa, duk mutumin da yake shugabanci, musamman kamar shi Bola Ahmed Tinubu, ni na ɗaga masa tuta saboda yana ƙoƙarin karantar me ya kamata zai yi. Ai yanzu aka yi la'akari da gwamnatin jihar Kano, duk da dai mun bar Kana, su da in sun tashi yanke hukunci kawai yi suke yi, ba sa kallon kai waye, ba sa kallon daga ina kake, menene yancinka, ta ina ka to. Yanzu fa kana ji mai girma Kwankwaso yana cewa wai yana godiya ga Allah wai da jam'iyyar APC ta faɗa hannun yan 419 da mahaukata a jihar Kano. Yanzu dan girman Allah, waye mahaukaci? Ni Aro mahaukaci ne? Abdullahi Abbas mahaukaci ne? Ganduje mahaukaci ne? Murtala Sule Garo mahaukaci ne? Barau Jibrin mahaukaci ne? Duk manyan mutanen nan mahaukata ne.
Da alama da alama Dai kalaman jagoran Kwankwasiya ya san ɗaga muku hankali.
To ai ba daga hankali bane, ya kamata ya gane shi ɗan takarar shugaban ƙasa ne. Aka za a zaɓe shugaban ƙasa, ai automatically yana gaya maka cewa ya faɗi zaɓe kenan 2027.
Idan kuma kalaman da yake faɗa gaskiya ne ba.
ba zai iya tauna bakinsa ba, ba gaskiya yake. To gaya mun, ya ce yan APC, ni dan APC ne. Idan na je kotu ya gaya mun inda nake mahaukaci dan 419. Kuma me aka yi na 419? 419 faɗan zamba kenan.
Zamba cikin aminci.
To gaya mun dan Allah dan Annabi, Kwankwaso ya gaya mun wane ne dan zamba cikin aminci.
Honorable, tun da ka zille daga batun gwamnatin tarayya din da mun dawo jihar Kano, gashi lokacin mai kusan karewa.
Ka fahimce ni? Ah, wata kalma ce.
So nake a mintunan ƙarshe, minti 2 ne ya rage mana yanzu. Menene muhimmin saƙon da zaka rufe mana shirin wannan bakon mako da shi?
To ni abin da nake so in gaya wa dukkanin al'umma, musamman ma na ƙasar da kuma jihar Kano, lokaci yayi ne da za mu haɗa kai, musamman mu 'yan arewa. Arewacin Najeriya ana wasa da hankalin mutane. Dan uwa Rano, mu ba wani mahaluki da ya isa yanzu ya kalle ma arewa ya ƙara buɗe baki ɗan siyasa ya ce mana shi ai 100% is clean. Daga kan Kwankwaso na da daga rake clean, domin duk 'yan takarkarin nan ka gaya mun wanda Kwankwaso bai mu'amala da shi ba. Kuma yanzu a arewacin Najeriya mutanen da ba su kafa kowa ba, ba su gina kowa ba, ba su taimaki kowa ba, ba su ɗaga kowa ba. Idan ka zo kai magana an ɗaga abu, abu dama yaransa ne, a gidansa yake, kuma yana da purpose da ya sa yi masa abin da ya masa. To irin waɗannan abubuwan nake kira ga 'yan arewacin Najeriya, mu nutsu, mu tsaya, musamman mu 'yan wannan yankin, jihohin nan guda bakwai: Kano, Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Jigawa. Sai mun tsaya mun yi karatun ta nutsu, domin yaudarar ta yi yawa. Ka kira mu 'yan 419, mu 'yan APC da mutuncinmu da girmanmu, kuma mahaukata. Haba ɗan uwa.
Da ai yanzu jam'iyyar da ya gani ake kamar kwanan ku ya ƙare a
Haba ɗan uwa. Haba, ai ba wanda kwanan su ya ƙare sai 'yan NPP.
zuwa.
Sun gama zancen su ya ƙare, mun rufe shafin su. Kwankwaso ba za mu bar shi APC ba. Ba zai shiga APC ba.
2027 fa tana nan tafi.
Tana nan tato, ta Allah ce, kuma ba sai mai rabo zai gani ba, ba lokaci ba ne. Kuma yana da tabbas ne cewa in ma ya ga lokacin cewa shi zai shugaban kasan, ai su ba sa karanta wannan. Shekarun Kwankwaso yanzu ya kusa shiga 70, dab yake da 70. To shikenan, kana 70 kuma ba a barin wani legacy na me za a faɗa. Yanzu ka zo ka ce min ni dan 419 ne kuma mahaukaci ni, kuma me kake jira, kake expecting dan uwa Rano mai da masa da martani a kai? Tunda shi yana shekara 68 ko da bakwai, ni kuma ina shekara 64 yanzu. Sai ga mun bambancin nawa nake da Kwankwaso? Tunda Allah ya sa yana ɗiban yara ne, jikokinmu, yaran da basu ma san kansu ba, yaran da yake amfani da su su zagi. Ah, to yanzu sun koyi wannan kalma daga bakinsa, kake ganin laifi? Idan mutum ya zo maka hauka ya zage ka ma, ka ga laifinsa? Tunda shi a matsayinsa na shugaba jagora, kai wannan kake zaton wai mu je mu zauna da shi da Tinubu? Haihata haihata. Ina kira ga duk wani mai ruwa da tsaki na APC, Kada ƙara gayyatar mana Kwankwaso, ba ma buƙatar sa, ba za mu siyasa da shi ba. Kuma ina so in gaya maka, lokacin zai zo, wallahi tallahi, dan uwa Rano, duk waɗannan mutanen da suke rigima da Tinubu, wallahi sai sun yi gudun hijira.
To, gudun hijira kuma?
Ƙwarai da gaske.
Zuwa ina?
Wallahi sun bar Najeriya.
To, masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda shirin ya kasance da bakonmu na mako, Honorable Ahmad S. Aruwa, wadda kamar yadda kuka sani shine sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC, kuma shugaban inuwar wato sakatarorin yaɗa labarai na jam'iyyar APC a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Jigo ne a jam'iyyar da APC, kuma na hannun daman tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wadda shugaban jam'iyyar APC ne na ƙasa yanzu. Honorable, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode, dan uwa Rano, da wannan ziyara da aka kawo. Kuma ne maka fatan alheri da wannan sabon gidan talabijin na YouTube. Ne maka fatan alheri, kuma ina baka tabbaci da cewa za mu ba da gudunmuwa da duk wani abin da ya dace ta hanyar da za a inganta wannan kafa, domin mun lura cewa kafan tana aikawa da saƙon da ya kamata. Kuma alhamdulillah, kana cikin 'yan jaridun da muna yaba maka, kana yin ƙoƙari wajen tabbatar da cewa baka da wani site a harkokin da kake. Shi yasa muka ga kafar za ta yi wa Najeriya amfani, za ta yi wa 'yan ƙasa amfani. Mu ne maka fatan alheri, ina godiya ƙwarai. Allah Ubangiji ya sa an fara a sa'a.
Amin ya hayyu ya qayyum. To, masu kallon mu, Ibrahim Ishaq dan uwa nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.